Har yanzu tsugune ba ta ƙare ba kan rikicin shugabancin da ake fama da shi a jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya. Wani ɓangare na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Nafi'u Bala ya aika da gargaɗi ga Atiku Abubakar, Peter Obi da sauran 'yan haɗaka. Haka zalika ɓangaren ya soki Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Ƙasa (INEC) kan amincewa da shugabancin Sanata David Mark. Wani sabon rikici ya sake kunno kai a jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya yayin da ake shirin tunkarar zaɓen 2027. Wani ɓangare na jam'iyyar da ke goyon bayan shugabancin riƙon ƙwarya na Nafi'u Bala ya gargaɗi fitattun 'yan adawa, ciki har da Atiku Abubakar, Peter Obi da Nasir El-Rufai, da su guji ƙoƙarin ƙwace jam'iyyar. Jaridar Punch ta kawo rahoton cewa Kwamitin Amintattu (BOD) na ADC ne ya fitar da gargaɗin ranar Alhamis. Kwamitin ya kuma nuna goyon baya ga Nafi'u Bala, yana mai kiran haɗakar da David Mark ke jagoranta da tsari marar inganci. An nuna yatsa ga Atiku da Obi a ADC. Yayin taron manema labarai a Abuja, Sakataren BOD, Chief Rufus Ekenmi, ya yi Allah-wadai da abin da ya kira ƙoƙarin wasu mutane da suka shigo jam'iyyar ta bayan fage da sunan haɗaka don haifar da rashin biyayya a cikin ADC. BOD ya lura da takaicin cewa ana ƙoƙarin ƙwace jam'iyyar ta hannun Atiku Abubakar, Peter Obi, Rotimi Amaechi, David Mark, Malam Nasir El-Rufai, Rauf Aregbesola, Abubakar Malami SAN, Babachir Lawal, Emeka Ihedioha, Liyel Imoke da wasu. Hakan ya saɓawa doka kuma abin Allah-wadai ne. Kwamitin ya ba Nafi'u Bala umarnin kafa kwamitin ladabtarwa domin hukunta duk mamban ADC da aka samu yana hulɗa da waɗannan shugabanni, yana mai cewa jam'iyyar ba za ta yarda da duk wani rashin bin doka daga mambobinta ba. Da yake mayar da martani kan goyon bayan da aka ba shi, Nafi'u Bala ya yi alƙawarin bin kundin tsarin mulkin jam'iyyar tare da jagoranci mai adalci da gaskiya. Sannan ya kuma zargi 'yan haɗaka da karya dokokin jam'iyyar ADC ta hanyar kafa hedikwata ta bogi. Ya kamata a fayyace cewa kundin tsarin mulkin jam'iyyar ya bayyana ƙarara cewa 'yan jam'iyya na gari ne kaɗai da suka yi rajista suka kuma bi ƙa'ida ke da damar amfani da ofishin jam'iyya da sauran haƙƙoƙi. Shugaban riƙon ƙwaryar ya kuma soki hukumar INEC kan amincewa da David Mark a matsayin shugaban ADC duk da cewa ba ɗan jam'iyyar ba ne. Wane martani jam'iyyar ADC ta yi? Da aka nemi jin ta bakinsu, mai magana da yawun jam'iyyar ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi ya ce ba sa son shiga wata muhawara da ɓangaren Nafi'u Bala a bainar jama'a. "Ba ma son shiga irin wannan tattaunawa. A maganar gaskiya, ba mu san akwai wani ɓangare ba. Ba mu son ci gaba da tankawa kan wannan batu," a cewar Bolaji Abdullahi. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.